Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a mu abota sauraron mu, kuna sauraron kafar ilimin noma da kiwo, kafa da take kawo bayanai akan harkokin noma da kiwo cikin ilimin zamani. Kamar yadda muke yi a baya, mun fara training a kan yadda ake yin haɗa magungunan kaji na gargajiya. A yau za mu ɗora akan kashi na uku. A kashi na baya mun yi bayani na gabatarwa, sannan a kashi na biyu mun gabatar da kuma siffofi ko kuma wasu haruffa ko kalmomi da za su iya zuwa a yayin da muke bada training ta hanyar fassara ma'anoninsu, da muka yi bayani a kashi na biyu. A wannan kashi kuma insha Allahu za mu shiga cikin gundarin bayanin yadda ake haɗa magunguna kamar yadda muka yi alƙawari. Wannan shine kashi na uku. Idan sabon shigowa ne kai a cikin wannan tasha, za ka iya mana subscribing idan a YouTube kake gani. Idan kuma a Facebook kake ganin wannan bidiyo, ka danna mana following. In kuma a TikTok ne, shi ma za ka iya danna following. Sannan kamar yadda na yi alƙawarin cewa za mu yi darasussukanmu ne a bisa tsari da tare da hujjoji da kimiyya da kuma kafafen magunguna suka bayar. Insha Allahu za mu fara da wani bincike da wata jami'a a ƙasar Uganda ta yi a kan magunguna na tsirrai da ake yi wa kaji. Jami'ar ta gudanar da bincikenta a ƙarƙashin reshen kimiyyar halittu na Biology Department, wato tsangayar kimiyya a jami'ar kimiyya da fasaha ta Mbarara. Wannan bincike tun a 24 ga watan Mayu ta shekara ta 2010 aka kammala shi, kuma aka bayar da sakamakonsa domin tantancewa. Hakika wannan bincike ya samu karɓuwa a ranar 30 ga watan Agusta bayan an tantance sahihancinsa, sannan aka wallafa shi a watan Nuwamba duk a shekara ta 2010. Sakamakon binciken ya fito da tarin bayanai masu amfani akan itatuwan da ake amfani da su wajen magance cututtukan kaji masu yawa. Binciken an gudanar da shi ne akan ganyayyakin tsirrai kala-kala da 'ya'yansu wanda suke maganin cututtukan kaji, talo-talo, zabi da sauran makamantansu. Binciken ya gano yadda ake haɗa magungunan cututtukan kaji na gargajiya da suka haɗar da cutar Newcastle wadda muke kiranta lasota da kuma salmonellosis, sai fowlpox wato ƙurajen jikin kaji, sai infectious bronchitis cutar sanyi ko murar kaji, sai coccidiosis gudawa wadda take zuwa da ruwa irin na ruwa kamar kalar ɗorawa yalo da mai kuma jini, sai helminthosis wato tsutsotsin ciki da ƙwari kamar ƙwarƙwata da dai sauransu. Binciken ya kuma nuna yadda wasu garuruwan kudu da yammacin ƙasar ta Uganda ke kiwon kajinsu na gida masu yawa ba tare da yawan yin amfani da maganin bature ba wajen magani ko kuma rigakafin cututtuka. An samo waɗannan magunguna ne a wajen mutanen wannan yanki. Bayan an gama tantance su, aka ware wanda suka fi tasiri, aka watsar da waɗanda kame-kame ne kawai. Mutanen yankin da aka gudanar da binciken sun ba da yaƙini da tabbaci akan yadda tasirin magungunan yake wajen yaƙi da cuta da kuma yadda suke haɗa su a lokacin da masanan ke yin binciken. Sakamakon wannan bincike ya ƙara tabbatar da kashi 45 na mutanen wannan yankuna suna amfani da magungunan gargajiya zalla wajen kiwon kajinsu. Kashi 37 suna amfani da na gargajiya haɗe da na bature, a yayin da kashi 17 kacal suke amfani da maganin bature zalla. Idan muka yi duba da alƙaluman binciken, suna nuni ne da mafi akasarin mutanen sun fi dogara da magungunan gargajiya akan na bature wajen yin rigakafi da maganin cututtuka a kajinsu. Sakamakon wannan bincike ya ƙara gano yadda ake haɗa waɗannan magunguna mataki-mataki da kuma irin tasirin kowanne ta hanyar ware mafi tasiri, mai matsakaicin tasiri da mai ƙarancin tasiri akan kowace cuta da masu binciken suka yi. Don haka mu ma a wannan training insha Allahu za mu kawo su ɗaya bayan ɗaya, amma a rarrabe, wato kashi-kashi, daga cuta zuwa cuta a bisa tsarin tasirin kowanne daga cikinsu. Sannan kuma ina kira ga kowa da ke cikin wannan gida, idan muka gama kawowa na magungunan cututtuka kuma za mu yi bayani akan kamar irin su antibiotics, su growth booster da dai sauransu. Sai don haka kada ku manta ku ci gaba da bibiyar mu a kafofin mu duka na sadarwa. Wadda ba su yi subscribe ba a YouTube su yi, waɗanda kuma ba su yi following a Facebook ba su yi, domin samu a duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo. Za mu ɗora daga inda kuma muka tsaya. A yanzu a ƙarƙashin wannan bincike da aka gudanar na jami'ar ta Uganda, za mu kawo wasu magunguna guda uku da kuma bayanin su ɗaya bayan ɗaya akan kowace cuta. Cuta ta farko ita ce za mu yi magana akan Newcastle da kuma salmonellosis. Wannan yana ɗaya daga cikin ci gaban wancan bayani da muka fara, sannan a cikinsa za mu kawo matakan magunguna ɗaya bayan ɗaya da kuma tasirinsu. Amma kafin mu yi nisa, bari mu fara gabatarwa da su cututtukan ma yaya suke a jikin tsuntsaye ko kuma kaji. Da farko za mu fara da cutar Newcastle.
Wanda aka fi kira da suna Lasota. Wannan cuta tana da sunaye da yawa kamar yadda na faɗa a baya, mafi sanuwa ciki shine Newcastle. A wasu da Hausa suna kiranta masassara, wasu su kira ta makere, wasu su kira ta bazai, da sunaye dai makamantansu da yawa. Masu sayan magani na rigakafi sun san ana kiranta da Lasota. Wannan cuta muguwar cuta ce domin aƙalla tana kisan tsuntsaye ko kaji ko irin tattabaru daga kashi 50 na adadinsu zuwa kashi 100. Sananniya ce wannan cuta ga yawancin masu kiwon tsuntsaye, domin mai kiwo na iya wayar gari ya tarar da kajinsa baki ɗaya sun mutu, domin a jikin kaji tamkar ƙwayar cutar HIV AIDS ce wanda take kama mutane. Hanyoyin da cutar Newcastle take yaɗuwa. Cutar Newcastle tana yaɗuwa ta hanyoyi da dama, amma mafi girma daga kaza zuwa kaza ne wajen cin kashin mai cuta ko cikin iska ko kuma daga dangi ko ƙura ko kayan da aka kawo a wajen da cutar take, ko kuma kajin da ke yawo da cutar su shigo cikin kaji marasa cutar da dai sauransu. Haka kuma ana samun cutar a cikin kayayyakin da aka kawo kamar na abincin kaji ko kuma crate da dai sauransu. Alamomin cutar Newcastle. Alamomin wannan cuta idan a broiler ne, kaji na nuna alamar mura da nishi sama-sama, tari, sannan suna yawan kwantar da kansu ƙasa, suna koren kashi, suna ƙuraje a fuffukensu. Idan abin ya tsananta ana samun shanyewar sashin jiki kamar paralysis kenan, sannan sai mutuwa. A kaji masu ƙwai kuma, kaji na nuna alamar sun kamu da mura, ƙwan da suke zai ragu, wani lokaci ƙwan da za su yi yana zuwa babu ɓawo mai ƙarfi. Idan cutar ta tsananta suna koren kashi, sannan za su rinƙa juya kai baya suna hauka-hauka, sannan wuyansu da kansu kuma yana kumbura. A alamominta a tattabaru ya haɗar da koren kashi, daina cin abinci, gaza tashi, sai kuma mutuwa. Babbar alamar ta kuma gaba ɗaya ita ce shine koren kashi mai ruwan ganye wato kore da juyewar kai. Waɗannan su ne manyan alamominta da kowa ya fi sani. Yauwa, kafin mu je kan cuta ta gaba, zan ɗan so in ƙara bayani akan cutar Newcastle. A wannan cuta ba ta da takamaiman maganin bature, sai dai rigakafi da kuma magungunan yaƙi da ƙwayoyin cututtuka masu rura bala'inta a jikin kaji wadda ake kiransu da suna antibiotics. Sai cuta ta biyu. Cuta ta biyu ita ce salmonellosis, wanda cuta ce wadda ta fi kawo illa ga ƙananun kaji har zuwa 'yan sama da sati 2. Cutar na iya kaiwa mataki na mace-mace idan ba a ɗauki mataki cikin hanzari ba. Alamomin cutar salmonellosis sun haɗar da kasala, sakin fuffuke ga kaji ƙasa tare da lumshe idanu, gudawar farin kashi mai ruwa, curewar kaji a wajen da ya fi ɗumi, da kuma daina girma da kuma rauni na jiki. A manyan kaji kuma akan samu yin kashi mai ruwa, amma na da matuƙar wahala samun cutar a jikinsu. Cutar tana kama ƙwai, idan cutar kuma ta kama ƙwai akwai yiwuwar ƙyanƙyasuwarsa ya ragu da kashi mafi girma, domin ɗan ciki yana iya mutuwa ko kuma ana ƙyanƙyasarsa ya mutu. Magungunan waɗannan cututtuka na gargajiya suna da yawa, sai dai rashin sanin yadda za a yi amfani da su da kuma sahihancinsu, ma'ana asalin inda aka samo su. Amma cikin sa'a bincikenmu ya kai zuwa wannan kan magungunan wannan cututtuka sahihai wanda wannan jami'a ta ƙasar Uganda ta fitar. Wanda su ne za mu kawo su ɗaya bayan ɗaya da kuma kayayyakin da ake buƙata kafin haɗa su da kuma hujjoji na kimiyya da za su kare wancan bincike na jami'a, wanda su ma bincikensu muka yi daban muka kawo muka haɗa su da waɗannan domin mu ƙara inganta hanyoyin da aka samu maganin, kowa ya yi amfani da su ta yadda zai tabbatar da ingancin da suke da shi. To alhamdulillah, nan muka kawo ƙarshen bidiyo kashi na uku. A kashi na gaba, bidiyo na huɗu kenan, za mu yi bayanin yadda za a haɗa magungunan waɗannan cututtuka guda biyu kafin mu matsa zuwa cututtuka gaba. Kada ku manta ku ci gaba da bibiyar mu a kafafen sadarwar mu. Bisalam.